Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ICPC ta ƙara matakin tsarewa da gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. Tana mai jaddada cewa dukkan matakan da take ɗauka sun dogara ne kacokan kan doka, ba siyasa ba. Martanin hukumar ya biyo bayan sanarwar ƙungiyar magoya bayan El Rufa'i cewa ta ɗauki hayar kamfanin fafutukar kare haƙƙi na ƙasa da ƙasa mai suna Vanguard Africa, wanda ke a Washington DC, domin jagorantar wani gangami da zai nuna abin da ƙungiyar ta bayyana a matsayin taɓarɓarewar bin doka da oda da kuma tauye ƙa'idojin shari'a a Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa mai magana da yawun ICPC John Ode ya ce hukumar bata damu da matakin da ƙungiyar ta ɗauka na neman goyon bayan ƙasashen waje ba. Ode ya kuma yi watsi da zargin da ke cewa ana amfani da hukumar yaƙi da cin hanci wajen cimma manufofin siyasa. Tun da farko, ƙungiyar magoya bayan Nasiru El Rufa'i ta sanar da ɗaukar hayar Vanguard Africa domin jagorantar wani gangami da zai jawo hankali kan abin da ta kira taɓarɓarewar bin doka da oda da kuma take ƙa'idojin shari'a a Najeriya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ranar Laraba, ta ce Vanguard Africa za ta jagoranci tuntuɓa da jami'an gwamnatin Amurka, mambobin Majalisar Dokokin Amurka, hukumomi da abin ya shafa, cibiyoyin dimokuraɗiyya da kuma sauran masu ruwa da tsaki na ƙasa da ƙasa a madadinta. An gurfanar da Nasiru El Rufa'i ne daga hannun ICPC bisa zarge-zargen amfani da mukami ba daidai ba, rashin gaskiya a harkokin kuɗi da kuma zamba a lokacin da yake gwamna a jihar Kaduna. Tsohon gwamnan yana kuma fuskantar wata shari'a daga DSS bisa zargin tatsar tattaunawar sirri ta mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ba tare da izini ba. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.